الحمد لله خلق الدنيا وما عليها، العظمة لله والكبرياء لله، له الأمر من قبل وما بعد، وهو على كل شيء قدير، خلق فسوى وقدر فحدى. اللهم جنبنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، أنواع مسلمي، سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan bigire mai yawan mai ɗumbin albarka a ranar yau, majalisunmu na biyu, ranar yau ranar Alhamis, wacce ta dace da hijiran manzan tsira da amincin Allah wata yana da kwana 18 Jimada Awwal, wanda ya dace da shekara 1440 hijira, wanda ya dace da kuma meladiya shine watan 1 wanda yake da 24 shekara 2000 daidai da 900. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka ba mu muwafaka ga abin da ka turo manzanka Annabi alaihi afdal salatu wasalam biyayya gare shi. To alhamdulillahi, a wannan majalisi na biyu, na farko mun tsaya akan wannan hadisi wanda manzon tsira da amincin Allah Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito shi, yana cewa: inna Allah azza wa jalla nazara fi qulubi ibadihi fa wajada qalbi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khairu qulubil ibad, fastafahu li nafsihi وابتعصه برسالته، ثم نظر في قلوب عباده فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد، فجعلهم وزراء نبيهم صلى الله عليه وسلم يقاتلون عن دينه. فما رأوا المسلمون حسن فهو عند الله حسن، وما رآه مسلمون سيئة فهو عند الله سيئة. Wannan shine majalisin ƙarshe da muka tsaya shi. Yau kuma za mu tashi akan cewa riwayar Abdullahi ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardahu. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: من كان منكم مستن فليستن بمن قد مات، أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا خير هذه الأمة، أبرأهم قلوبا وأمقهم علما وأقلهم تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ونقلوا دينه، فتشابهوا بأخلاقهم وطرائقهم، فهم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا على هدى مستقيم، والله ورب الكعبة. عبد الله ابن عمر ابن خطاب، خليفة خليفة رسول صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهما، Allah Ubangiji ka ƙara musu yadda. Duk inda muka samu radiyallahu anhuma, ana nufin da shi mai ruwayar da mahaifinsa dukkansu sahaba ne radwanullahi ta'ala alaihim. Wannan kuma shine wanda babansa bi ma'ana khalifatu khalifa rasulu sallallahu alaihi wasallam Umar, wanda manzon tsira da amincin Allah ya masa shaida in fajja bi ma'ana salaka tariqan lam yusluk shaitan. Tayyib, shi yake faɗa, wai ba daga annabi ba, shi Abdullahi ne mai faɗa: man kana minkum mustanni, ai wanda ya kasance daga cikin bayin Allah mu'mini, sahabi ko tabi'i ko kuma har wajenmu, duk wanda yake so ya yi kwaikwayon bin tafarki mai alheri, ya bi tafarkin waɗanda suka gabata ga manzon tsira da amincin Allah kuma suka rigaye mu gidan gaskiya. Saboda haka shi yasa bi ma'ana Amrun ibn al-As lokacin da ya rasu yana kuka, ɗansa yana mai bayani, ya ce waƙila mu min ci daga arzikinmu, amma ga Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa ardahu da ya mutuwar shahada, in an ja zanin jikinsa an rufe kansa, sawayensa ya buɗe, in kuma an rufe sawayensa sai kansa ya buɗe. Ya ce amma mu bayan wannan an walla mu bi ma'ana da imara, shugabanci da sauransu, ba mu san abin ba da muka aikata a yanzu. Yana kuka cewa su Mus'ab ma'ana rabansu ma gaba ɗaya duk sun kai shi a lahira, amma mu waƙila ko rabanmu ne a nan. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ne yake yi, zai ni'imta bawansa duniya da lahira. Waɗannan suna nuna mana bi ma'ana tawadi'i da mahabba na 'yan uwa waɗanda suka rigaye ka gidan gaskiya kuma sun tafi a yardar Allah da yardar annabin Allah. To kai kai kuka da kanka. To shi yasa yake cewa bi ma'ana wanda zai yi kwaikwayo, ya yi kwaikwayon waɗanda suka yi aiki na gari har suka bar duniya a haka. To waɗannan su ne wanda za ka yi kwaikwayonsu, amma wanda yake da rai ba a sani ba ko reshe ya juye da mujiya. To muna roƙonka Allah Ubangiji ka tabbatar diga-diganmu a kan wannan tafarki. Ula'ika ashabu Muhammad. In ba mu san su ba wanda za a yi kwaikwayon da su, ya ce su ne wa'annan waɗanda suka yi zamani da Annabi alaihi afdal salatu wasalam, suka Annabi alaihi afdal salatu wasalam ya tarbiyyantar da su kyakkyawar tarbiyya, kan da manzon tsira da amincin Allah yake cewa addabani rabbi wa ahsana li ta'dhiba. Shi manzon tsira da amincin Allah yana cewa ladabinsa ai Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ladabtar da shi kuma ya kyautata ladabinsa. Shi yasa da aka tambayi ummul mu'minin radiyallahu anha Aisha, aka tambaye ta halin Annabi, sai ta ce khulqahu alquran, halinsa ai ka karanta alqur'ani, duk abin da ka ji alqur'ani ya hana to manzon tsira da amincin Allah ya hanu, duk abin da kuma alqur'ani ya umarni za ka ga Annabi yana kansa, saboda shi baya fishi da kansa sai dai fishi ne ta hanyar addini. Yace kanu khairun hadhihi al-umma, sune fiyayyun al'umma, saboda Annabi alaihi salatu wasalam shine fiyayyen annabi a dukkan annabawa, kuma al'umma sai ta ce bi ma'ana al'umma wacce take mafificiya, kuma sahabbansa kuma su ne mafifita ga sauran dukkan al'umma. Shi yasa ya ce abraha qulubun, bi ma'ana mafi tsarkakar zuciya, ba su da shahana, ba su da buqut, ba su da hasad, ba su da qil, duk wannan abun a zuciyarsu abin da yake zamin babu shi, zuciya kawai tana tafiya ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa amqahum ilman, kuma sun fi kowa zurfafa ilimi, saboda su sun ɗauka daga cikin kogin da ya zo na ilimi manzon tsira da amincin Allah. Wa Allahum takalluf, haka kuma su ne wanda ne bi ma'ana ba sa ɗora wa kansu nauyi abin da, amma an ce ɗaura nauyi dan kar wani ya ce nauyin na kaka, a'a, sai mu koma ga kissa su sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Annabi dai yayin da ya zo Madina ya yi bi ma'ana ya sa ɗan wanda yake muhajir ya ƙauro da kuma wanda yake ansar zaunan nan Madina, yana sanya su hawa su zame yan uwa. To Annabi ya haɗa Sulaiman al-Farisi mai yawan shekaru a addinin Musulunci a jahiliya, shine wanda aka ce a ruwa ya samu shekara 250, wasu suka ce har 300 ma da 50 a duniya, kuma yana alfahari ya yi shekara 60 a addinin Musulunci, shekara 60 a wani addini na daban. To yayin da shi Sulaiman al-Farisi da Abu Darda Annabi ya haɗa bi ma'ana zumuncinsu, to sai Sulaiman al-Farisi ya zo domin ya ziyarci Aba Darda, sai ya samu Aba Darda bai same shi ba a gidan, amma ya samu mai ɗakinsa, amma da wani halayya wacce take ba halayya ba wacce ya dace a ga mutum a ciki, ba kwalliya ba. Ita ke kaka haka ke wahalar da kanki haka da wani ce a ai ɗan uwanka ba ya da wani abu a duniya, in za a yi kwalliya a yi ado ma wa ake wa miji ake wa, to shi ba ruwansa ma da duniya, saboda haka dukkanmu mun rungumi lahira kawai gaba ɗaya da ni da shi gaba ɗaya. Ya ce to yayin da Aba Darda ya shigo sai ya yi sallama, ya samu Suleiman al-Farisi ya kama masa abinci ya ce ci, ya ce ma ana bi akil sa'im, ni azumi nake yi. Ya ce masa to in baka ci ni ba zan ci ba. To anan kaga an nuna mana ma'ana na bako in ya bakunce ka saboda karama, in abi azumin ya kasance na nafila ne kana iya ci domin sa ya ci. Bayan wannan dare ya tashi zai yi sallah, ya ce mai koma ka kwanta. Bayan wannan ya tashi sai da ya zo daidai lokacin da yake ce to yanzu tashi mai sallah, suka yi sallah. Ya ce to abin da zan gaya ma, ka ga bakonka yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, gangar jikinka wannan da numfashinka yana da haƙƙi a kanka, ka ba kowa haƙƙinsa. Yayin da suka je gaban Annabi alaihi salatu wasalam, Aba Darda ya gaya wa Annabi, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ai sadaka Sulaiman, bi ma'ana Sulaiman al-Farisi ya yi gaskiya, abin nan da ya faɗa haka yake. Akwai ma'ana to shi yasa ba sa zurfafa ya zama duk rayuwarka wai azumi, ko duk rayuwarka ka ce a ni ba na aure, ko duk rayuwarka ce ni a'a, ana so ka yi kuma ka yi mi, ka yi ibada bi ma'ana wacce za kar ka kosa, saboda ni ka yi abin da yake shine madaidaici wanda za ka iya, kar ka ɗora abin da zai fi ƙarfi ka tsufa kuma ka kasa. Tayyib, qaumun akhtarahumullah, Li suhbati nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne bayin Allah wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su domin su zame suna tarayya da manzon tsira da amincin Allah, su zame sahabban Annabi. Wa naqalu dinuhum, su suka ciro mana addinin nan, ba dan su ba da ba mu samu wannan zama ba. Fatashabbahu bi akhlaqihim, ya ce to ku yi kamanni, bi ma'ana tashabba, ku yi kamanni da irin halayyarsu. Shi kuma Annabi alaihi afdal salatu wasalam ya ce bi ma'ana bu'istu li atammimu makarim al akhlaq, an turo ni ne domin in kyautata kyakkyawan halayya. Bai ce ba wai munana, a'a, masu halin mai kyau. Shi kuma manzan tsira da amincin Allah ya zo ya cika shi mai kyau, saboda dukkan manzanni an turo su ne, bayan sun zo sun tafi, to kuma Annabi zai zo ya cika na wanda yake shine masu kyawun, a sake kyautata masu kyawun. Wa tara'iqihim, kuma ka bi tafarkin su, abin da suka yi ka aikata, abin da suka ka nisanta. Fahum ashabu Muhammad, in baka san su ba, su ne sahabban Annabi alaihi afdal salatu wasalam. Kanu ala hudan mustaqim, su ne waɗanda suke shirya kuma a tafarki miƙaƙƙe. Sai ya ƙara rantsuwa ya ce wallahi, rantsuwa da Allah, wa rabbil ka'aba, ubangijin ɗakin nan tsarkakakke na Makka. Ya ce waɗannan mutane to su ne wannan siffa ya siffanta su kuma ya rantsuwa. Haka kuma ga wannan bawan Allah, an Abi Raqnata qala sallaitu ma'a Ali radiyallahu anhu salatu al-fajr, falamma انفتل عن يمينه فمكث كأن عليه كعبة، حتى إذا كانت الشمس على حائط المسجد قدر رمح صلى ركعتين ثم قلب يده فقال: والله لقد رأيت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ما رأى اليوم شيئا يشبههم، لقد كانوا يصبحون صفرا شعصا غبرا بين عينيهم كأمثال ركب المعيز، قد تاب الله، قد تاب الله سجدا، قد باتوا لله سجدا وقياما، يتلون كتاب الله، يتراوحون بين جباههم وأقدامهم، فإذا أصبحوا ذكروا الله فمادوا كما يمد الشجر في يوم الريح، وحملت عيناهم حتى تبل ثيابهم، والله فكأن القوم قد باتوا قافلين. ثم نحد، فما رأينا بعد ذلك مضطرا يضحك حتى قتله ابن ملجم عدو الله الفاسق. Haka bi ma'ana wannan arwa da ya rawaito ce na yi sallah bayan Aliyu karramallahu wajhu. Ana ce masa karramallahu wajhu saboda ya rayu ne a gaban Annabi, bai taɓa yi wa wani gunki ba sajada ko wani mummunan aiki tun da ya tashi yana yaro ƙarami, saboda shine a yara ma wanda yake na farkon ba da musulunci. To Allah Ubangiji ya ƙara masa yadda, ya yi sallar asuba, ma'ana mun yi sallar asuba tare da shi. Falamman fatala, ai bi ma'ana sarafa, yayin da ya gama sallah, ya gama sallah, to sai ya karkatu ɓarin dama, kamar dai kan da muka saba muka san liman in an yi sallama yana juyawa ɓarin dama. Fa makasa ka anna alaihi ka'aba, sai ya samu wani tsawon lokaci ka ce wani abu ne ya faru a gare shi mai muni a zuciyarsa, rai a ɓace kamar wani abu ne ya faru. Hatta iza kanat shamsu ala ha'atil masjid qadru rimhin sallah rak'atayn. Ya zauna a wannan lokacin har ya kasance saura, bi ma'ana rana ta fito, bayan rana ta fito ta ɗaga inuwa, ya kasance tsawon rana da gurin da za a gwada zai kai kamar gorar mashi, sai ya tashi a wannan lokaci kuma ya yi raka'a biyu. Ya bi daidai da wannan hadisi da Annabi alaihi afdal salatu wasalam yake cewa: wa man salla subhi fi jama'ati summa qad yazkuru hatta tatlu'u ash-shamsu summa salla raka'atayn kanat lahu ka ajri hajjin wa umratin tammatun tammatun. Rawahu bi ma'ana hadithun hasan, rawahu fi sahih Turmuzi. Ya daidaita da wannan hadisi wanda Annabi alaihi afdal salatu wasalam yana cewa wanda ya yi sallar asuba, bayan sallar asuba kuma ya zauna yana zikirin Allah, sawa'an Qur'ani yake karanta, zikiri ne yake lazimi, yana dai zikirin Allah tabaraka wa ta'ala har rana ta fito daidai lokacin da ake sallar walaha, sai ya yi raka'a biyu. To Allah da ikonsa yana ba bawansa ladan kaya haji cikakke, Kayi umra cikakka cikakka cikakka. Annabi ya ce cika wata hasa uku. To ya yi kwaikwayon wannan Aliyu, sai wannan lokacin tukuna ya tashi ya raka a biyu. Sun ma qalaba yadihi. Bayan wannan muna kallon bawan Allah nan, sai muka ga yana jujjuya hannunsa yana magana. Faqala wallahi laqad ra'aita ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fama ra'a al-yawm shay'un yashbahu. Ce na rantse da Allah na ga sahabban manzon tsira da amincin Allah, yana bayanin waɗanda suka shuɗe suka wuce. A yanzu a wannan halin da nake ciki ba na ga wani abin da yake kamanni da su. Kenan kamar ya nuna waɗannan mutanen sun rage. A'a, yana yin bayani ne domin a ƙara akan abin da ake yi, saboda waɗancan na gaban sun yi aiki na gari, shi yasa su koyaushe suna ambatan na gaba da alheri. Shi yasa duk wanda zaka je yana ambatan na gaba da alheri, to wannan shine wanda ya san hanya tabarkin manzon tsira da amincin Allah sunansa. Yace wa ma ra'aita al-yawma shay'un ashbahum, a yau ban ga wani abin da yake kama da su ba a irin kamannin da su suke yi na ibada. A yau ɗin nan abin ya ja baya, ya yi karaici. Ya kamata bayin Allah ku yi ƙoƙari ku ƙara ƙwazo akan ƙwazon da kuke. Laqad kanu, yana kwatanta wayancan, yasba'una safran, za su wayi gari babu koman komai, sha'sa bi ma'ana zaka ga kamar ƙura a jikinsu, kamar datti, baina ainihim, a tsakankanin idansu, ana nufin goshi, tsakankanin ido ma'ana ana nufin goshi, ka amsali rukbil ma'is, saboda gurin sajada abin da ya tabo ka ce gwiwar ɗan akuya. Ka san gwiwar ɗan akuya ba ta da gashi, to da wani ɗan tudu tabo haka, ma'ana ya nuna tabo na wannan. Qad batu, saboda me suka zame haka? Sai ya ce batu lillahi sajidun, sun kwan suna sajada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qiyaman, suna tsaye, bi ma'ana suna karanta alqur'ani kuma suna yin ne, bi ma'ana saboda karatu suna yin sa ne tare da sallah. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihi, dan a lokacin su akwai wanda zai karanta alqur'ani, yana so ya karanta izu 20 ko izu 10 a raka'a ɗaya, ya kabbara harami ya zauna ya ci gaba da karatu, in ya zama saura aya 50 ko kuma 60 ko 70 kuma ya miƙe ya cika ta, yi ruku ya yi sujudi. To shi yasa qiyamun ma'ana tsayuwar dare da kuma me sajadar da suke, yatluna kitab Allah, suna karanta alqur'ani, saboda karanta alqur'ani da sallah nafila to ladansa yafi yawa. Kana karanta alqur'ani kuma sallah kake, to ladansa ana lillinka shi ne. Ya tara'una baina jibahihim, bi ma'ana suna sunkuyo tsakanin goshinsu su sauke su daga, wa aqdamihim, da sawayensu, saboda me? In sun gaji zama suke yi, sai su zauna ana karanta ayoyi, yayin da aka zo dab da ruku'i saura kamar a ce aya 20 ko 30 kuma ya miƙe. Shi yasa ya ce bi aqdamihim, da sawayensu, za a daɗe ana tsaye. Shi yasa wata rana Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ya zo ya samu Annabi alaihi afdal salatu wassalam yana sallah, sai ya bi shi, ya bi Annabi. Annabi farko ya fara da karatu surar Baqara, ya ce to wakila a aya 50 ko 100 za a yi ruku'i, aka wuce. Aka zo zuwa wucewa aya 100, ya ce kai, wakila a Bakara. A taƙaice dai Annabi ya gama da mai Bakara, kuma ya kama Nisa, ya komo Ali Imran da Ma'ida. Ya ce hatta zanantu su'an, hanna niyya ne wani mummuna abu. Sai aka ce ya Abu Abdurrahman, menene su inda kai niyya? Ya ce ai atruku, da yan tafi na bar shi shi kadai saboda tsaiwa da daɗewata. Tayi fa iza asbahu fa zakarullahu ma duka ma yimidul shajar. Yace yayin da kuma aka wayi gari sai su tashi suna tasbihi, suna zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, bi ma'ana aka alqur'ani, kuma suna jin daɗi, suna ringishawa kamar kandakasan ice bishiya da rassanta, yayin da iska ta buga za ka ga reshe ya yi sama ya yi ƙasa. Haka suke yi suna karatun alƙur'ani. Ashe in mu ga yara masu karatun ƙur'ani ana motsin nan, ya ce akwai usuli, an samo usulinsa. Fi yawmin ri, ranar da yake da iska. Wa hamalat a'yunihim hatta tabillu siyabuhum, idan su ya cika da kwalla, kwallar ma hatta sauka tana jika musu tufafi saboda tsoron Allah. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ai ainun bakat, dukkan idan da yayi kuka domin Allah wuta ba ta cinsa. Wallahi fa ka annal qaumu qad batu qafili. Yace amma a yanzu wallahi ina gani ka ce mutane duk sun zame rafkanannu ne, sun manta da aikin na gaba da suke yi.
Summa nahaba fama ra'ayna ba'da zalika muftarin yadhaku hatta qatlahu ibni Muljam aduwillahi alfasiq. Yace Aliyu karramallahu wajhu bayan wannan ya tashi, da ya tashi sai ya motsa ya shiga gidansa. Suka ce tun daga wannan rana ya ce ba mu ga yana murmushin dariya ba, dariya dai murmushin dariya har wannan lokaci wanda yake shine ma'ana ɗan gidan Muljamu wanda yake aduwu ne gaba da Allah tabaraka wa ta'ala fasiki ya kashe Aliyu. Aliyu ya yi mutuwar shahada. Shi ko Imam Hassan al-Basri yana siffanta mana halayya na waɗanda suke su ne sahaba ridwanullahi ta'ala alaihi. Yana cewa Hassan al-Basri qala rahimahullah, yana faɗa Allah Ubangiji ya ƙara masa rahma, wallahi laqad adrakta qaumun wa sahabtu ta'ifatun minhum. Yace wallahi na samu na riski wasu daga ciki kuma na zauna da wasu mutane, saboda shi yana daga cikin tabi'i, amma sahaban annabi alaihi salatu wasalam ya samu ko tabi'in ko kuma daga cikin waɗanda suke sahaba, duka dai yana iya yiwa. Yace na samu wani ɓangare daga ciki, saboda annabi ya bar duniya ya bar sahabi wanda shine mai suna sahabi, sahabbansa 124,000. Tayyib, ma kanu yafrahuna bi shay'in min ad-dunya aqbala. Na samu wa'annan mutanen, in ji Hassan al-Basri, bi ma'ana yana cewa na riski wa'annan mutanen, wallahi wa'annan mutanen ba sa murna da walwala da jin daɗi da wani abu wanda ya zo musu na ni'ima. A'a, duk suna gani bi ma'ana ni'ima in ta zo imtihani ne, rashin ta ma in ya zo imtihani ne, kawai ka bauta Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda annabi alaihi salatu wasalam yana cewa ajaban li amril mu'min amaluhu kulluhu khairan. Babun mamaki ga mu'mini, lamarinsa dukka alheri ne. Idza asabatu sarra, walwala da jin daɗi ya same shi, fa shakara wa hamada, yayi godiyar Allah ya tafi, ai babu wani abu sakamako sai me? Sai rahamar Allah, aljanna. Haka kuma idan sarra bi ma'ana ya same shi darra, matsatsi, kunci, bayan wannan fa yayi haƙuri, fa sabara, zai zame sakamakonsa aljanna ne. Ce ai babu ga wani wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wannan in ba mu'mini ba. Mu'mini shine ya rabauta da irin wannan rabo, in ji annabi. Wala asafu ala shay'in minhum akbara, ba su taɓa bakin ciki ba ga wani abu wanda ya zo ya kubuce a gare su, suna da shi ya kubuce, a'a, ba su taɓa bakin ciki ba. Dukiya ne ko ƴaƴa ko wani abu suke da ya kubuce musu, ba sa bakin ciki da shi. Wala hiya kanat ahwana fi a'yunuhum min hadhihi turab. Duniyar gaba ɗaya su wallahi a gurin su ita ce mafi sauƙi da wannan ƙasa da ake takawa. Ka anna ahadahum ya'ishu, kana ahadahum ya'ishu 50 sana la yatulu saubahu qattu. Ɗayansu zai rayu shekara 50 baya tsawaita tufa, ma'ana baya ƙawata tufa akan tufa. Zaka ga mutum ɗaya misali yana da tufansa, yana da maho a jikin tufansa, yana yawa haka bai damu ba ibada, ma'ana baya neman walwala da cewa da abin alfahari sanya tufafi da sauransu, a'a. Wala nasaba lahum qadrun. Haka kuma bai damu ba gidansa ya zama akwai tukunya an ɗora abinci ko ba, a'a, ko babu wannan shi bai damu ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ikonsa ga mu'mini wanda yake shi mu'mini in ya yarda da Allah tabaraka wa ta'ala, da bawan Allah zai fita nema ya zame shi birkila ne, lebura, yana neman aiki, ya je bai samu aiki ba, ya dawo gidansa, to Allah Ubangiji sai ya gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya. Shi yasa shi mu'mini koyaushe a cikin alheri yake. To sahaba su sun san da wannan, ba sa damuwa, ba su damu ba da wannan. Wala ja'ala bainahum wa bainal ardi shay'an. Haka kuma tsakaninsu da ƙasa ba sa wani abu, haka za su kwanta akan kar. Shi yasa wata rana Sayyidina Aliyu karramallahu wajhu wani dan ɓacin rai ya same shi, ya zo ya kwanta a ƙasa, manzan tsira da amincin Allah yana neman sai ya same shi, ya zo ya ce masa qum ya Abu Turab. Su ƙasa ni ma'ana tsakanin wa ba sa ɗora wani abu ita. Wala imra'a fi baitihi bi sina'atu ta'amu qattu. Baya yin umarni ga a dafa min kaza yau, a min kaza, a'a, abin da suka samu da shi suke aiki. Fa iza kana al-layl qamu ala atrafihim. In kuma dare yayi sai su miƙe bi ma'ana a digadigan sawayensu. Yaftarushuna wujuhahum, fuska su sun fita ba kar da sajjada da sallah bi ma'ana. Tajri dumu'uhum ala khududihim, hawaye yana kwaranya a kumatu, har wani ma zaka ga masa ne kamar alama wanda aka masa zane ne a halin wannan tsananin kuka ne tsoron Allah. Yana juna rabbahum, Suna asiri hira da Allah. Shi yasa Annabi yana cewa ma aqraba baina al-abd wa rabbu wa huwa sajid. Kana neman kusanci da Allah yayin da kai sajada, kai sajada ga Allah, wannan fuskar taka ita ce mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi dukkan wani ɗaukaka ta fuska. Amma Allah ya ce ka turbuda ta a ƙar, ka turbuda ta a ƙar domin tsoron Allah. To ya zame nan gurin manaja ne kake da Allah. Tai fi fikaki raqa'ibihim, amma su abin da suke sajadar suna roƙon Allah Ubangiji su samu kuɓuta daga azabar Allah, su samu rahamar Allah, saboda shi mu'mini da'iman yana tsakanin bainal khawfi war raja. Wa kanu idza amalu hasanatun da'abu fi shukriha, in kuma suka yi aiki mai kyau sai su dimanci godiya ga Allah da ya ba su lafiya, ya ba su iko suka aikata wannan aikin alheri. Ba sa yin irin namu na alfahari, ni na kaza, a'a, sai su dinga roƙon Allah Ubangiji ya karɓi wannan aikin. Wa sa'alullaha an yuqbalaha, Allah ya karɓi wannan aikin. Wa iza amalu sayyi'a azahum wa sa'alullaha an yaghfiraha, yayin da kuma suka yi abin da yake muni mummuna, saboda shi dan adam ai ba ma'asum ba ne in ba manzanni ba, to da wani abu zai zo na kuskure kaɗan sai ya sa musu hazan, baƙin ciki, su ci gaba da neman gafara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fama zalu ala zalika, ba su gusa ba suna haka. Fa wallahi ma salamu min zunub, ya ce na rantse da Allah ba su kuɓuta ba an ga daga zunubi. Wala naju illa bi maghfiratu, ba su kuɓuta ba kuma dai da neman gafara kuma da gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wata rana Annabi alaihi afdal salatu wassalam ya ce ai ɗayan ku aikinsa bai kai shi aljanna. Sahaba suka yi mamaki suka ce walau anta ya Rasulullah? Walau ana hatta illa iza Allah Tabaraka wa ta'ala taqammadani bi rahmatihi. To saboda haka mu kula mu gane bi ma'ana hukuncin sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim da abe da suke ciki. Wannan dai wanda muke na yanzu shimfiɗa ne, amma gami da yardar Allah insha Allah za mu shiga bayanin sahaba ma ɗai ɗai ɗai, mu ga irin zaman da suka yi da Annabi alaihi afdal salatu wassalam, da irin kuma girmamawa na Annabi, da kuma irin karamcin da manzon tsira da amincin Allah yake wa sahabbansa. Sai mu ce a nan za mu dasa aya sai wani lokaci ko sai wani jiko gami da yardar Allah. Muna kuma godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan waje, masallaci mai yawan albarka. Muna neman kuma Allah Ubangiji ya albarkace mu gaba ɗaya, shugabanninmu, malamanmu, Allah Ubangiji ka ƙara musu lafiya a lafiyar da ka ba su. Mu kuma Allah Ubangiji ka ba mu ikon abin da suka zo mana shi nan mi biyayya, kuma ya amfane mu, ya amfani zuriyarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.